Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafin Kukan Kurciya wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa.
Kwanciya tai tana ƙara sauke numfashi kamin wani wahalallen bacci ya fizge ta. Ba ita ta farka ba sai da gari yayi haske. Da sauri ta zabura tana miƙewa zaune, tunawa da tai ko TV bata yankewa bebin ba. Saurin janyo shi tai tana duban sa, amma me wata mummunar bugawa zuciyarta tai saboda ganin yadda ya sankame babu alamar rai a tare da shi. Fashewa tai da wani hargitsatsen kuka tana ƙanƙame yaron. Kalaman mahaifinta na shawagi a kunnuwanta. "Nafisa, ba wai auren naki ne ban aminta da shi ba, a'a, mijin da kika gabatar min da shi ne bai min ba. Hakanan nake jin zuciyata ta kasa aminta da shi." Bata manta abin da ta furta masa a lokacin ba. "Abba, kawai zuciyarka ce ba ta son shi, ka taimaka ka sanya mana albarka. Na tabbata idan ka ga yadda yake tarairaya ta bayan mun yi aure zaka so shi." Ashe maganar iyayenta gaskiya ce, ashe Suhail ba mutumin kirki bane, ba mutumin ƙwarai bane. Ƙara fashewa da kuka tai, tunawa da tun kafin su rufe cikakken wata guda da aure ya fara bayyana mata munanan halayensa. Ta daɗe tana kuka cikin wani mawuyacin hali kafin ta miƙe da ƙyar, jiri na ɗibanta, ta ɗauko reza da zare ta yanke cibiyar jaririn da ƙyar, sannan ta naɗe shi a cikin zani. Ita ma ta nufi murhu ta kunna wuta, kana ta ɗora ruwa, sannan ta dawo inda jaririn yake ta zauna tana kallon shi. Cikin zuciyarta tana jin wani irin zugi da raɗaɗi, kuma tana tuhumar kanta da salwantar da rayuwar shi. Ruwan ya daɗe yana tafasa kafin ta miƙe, jiki ba ƙwari ta haɗa ruwan ta kai bayi. Wani fallen zanin ta ta ɗauko ta yi wankan da shi, sannan ta zuba wani ta zauna a ciki. Cikin sa'a kuwa sai ta ɗan samu dama a jikinta. Ɗumama tuwon dawar da ta dafa jiya tai, sannan ta ɗebi ruwan zafi ta haɗa ta ci. Nan take wani bacci ya ƙara ɗaukanta. Bata daɗe da kwanciya ba Suhail ya shigo gidan. Ganin irin rufar da ta yi wa jaririn ya sanya shi gane ya mutu. Harbin ta yayi da ƙafa, a zabure ta miƙe saboda yadda ta ji shigar hauren. Cikin halin ko in kula ya furta, "Uban wa kika bar wa ya wanke miki ɗan? Ba malama ba ce ke? Sai ki je ki wanke shi, na gayyato liman ai masa sallah a binne shi." Hawaye na bin fuskarta ta miƙe ta haɗa ruwan wankan. Taimakon da Ubangiji ya yi mata ma shine ta iya wankan, kuma tana da abubuwan amfanin wankan. Don tun ranar da ta ga an yi wata rasuwa ana ta neman kayan, ita ma ta bada aka siyo mata da yawa ta adana, a cewar ta ko da ka ji wani yana nema sai ka bashi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi masa wankan, wanda tana yi tana hawaye, don Allah ya gani tana matuƙar ƙaunarsa. Ba jimawa kuma Suhail ya shigo ya karɓe shi ya fita da shi, inda yana fita ta yanke jiki ta faɗi. Ta ɗau lokaci mai tsawo a haka kafin Suhail ya dawo. Tsaki ya ja sannan ya kamfato ruwa ya kwara mata. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta fara rawar ɗari, kasancewar jikinta da ɗanyartar jego, ga ruwan na sanyi ne. Shi kam ko ta kanta bai bi ba, ya shige ɗaki ya ɗauki abin da zai ɗauka sannan ya fice. After 2 years, Allah ne kawai da ikonsa ya raya Nafisa gidan Suhail har kawo wannan lokacin. Dan idan ciwo zai kashe ta ba zai bata ko ƙwaya ta magani ba, haka za ta ci ciwonta har ta warke. Gashi ba wanda yake zuwa inda take, dan hatta da maƙota ya hana su shiga gidanta. Danginta kam ba ma wanda ya san inda take, dan tun suna sati 2 da aure ya canza mata gidan da suka san an kai ta. Wayarta ma tun da ta dawo gidan nan ta neme ta sama ko ƙasa ta rasa. Tana zaune a kan tabarma tana gyaran kumba da tsohuwar rezarta, gefe kuma ta ɗora sanwarta ta kullum, wato dai tuwon dawa da miyar kuka, don kullum ta duniya su ne abincinta tsawon shekara 4. Tasowar haɗin miyar ne ya sa zuciyarta tashi, da gudu ta nufi makwarari ta fara sheƙa wani wahalallen amai. Suhail da shigowarsa gidan kenan yayi turus yana kallon ta har ta kammala ta wanke bakinta sannan ta kora aman. Dawowa ta yi inda take ta zauna tana mai da numfashi, amma tana ƙara shaƙar ƙamshin miyar ta ƙara komawa tana kakari, sai dai kasancewar babu komai a cikinta ya sanya ba abin da ke fitowa. Suhail da zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa da zarginsa ya ƙarasa shigowa gidan ya tsaya a kanta yana faɗin, "Sannu karya uwar 'ya'ya, yanzu ɗan malejin da na yi da ke shine har kika ɗauki wani cikin? Ke yanzu banda dole uban me zan yi da ke? Ke abu kamar dusa, ga rami kamar rijiya, to wallahi a hirɗinki. Wannan salon ki sa ai min dariya ne ai, yo ai.
Min dariya mana, yanzu duk wanda ya ganki ya gani ai ya san ba abin da zan yi da ki. Cikin ƙarfin hali ta miƙe ta dafo bango a karo na farko a rayuwarta da ta soma maida masa magana ko ta tofa wata kalma bayan ya mata wani tozarci. Cikin ƙunar rai ta soma, Allah zai mana hisabi tsakanina da kai Suhail, kuma ina so ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Kuɗin ubana da kaso ci ne dai haramiyarka, maganar kafi ƙarfina kuma kai ma ai ka sani fin ƙarfinka da nai ne kai ta kuka gabana har na amince ina son ka. Ɗan adam kenan, a yadda kake abin tausayi na ɗauke ka daga rana shine ni kuma ka maida ni cikinta. Ta maida numfashi tana shirin ci gaba, ta ji saukar wani bahagon naushi a gefen idonta. Kafin ta ankare ta ji tana yawo cikin gajimare domin wani irin kwarfa Suhail ya yi mata. Nan take ta baje ƙasa ta kife ta fuska, goshinta ya fashe, a take jini ya fara ambaliya ta hanci da baki, amma ba tare da Suhail ya yi la'akari da wannan ba ya hau naushin cikinta da ƙafarsa har sai da ya ga jini yana gudu daga jikinta. Zuwa lokacin tuni Fesa ta daɗe da sumewa. Haka ya jajibe ta har wani asibiti inda ya sanar da su haka take duk cikin duniya. Da ƙyar ta haifi yara uku, amma wajen sau shida tana ɓari, gashi baƙar wahala take sha. Don haka ya ba su kuɗaɗe masu yawa a cire mata mahaifar ko ta huta, tunda dai Allah ya bata uku. Ba tare da dogon bincike ba, bayan bata first aid suka shiga da ita tiyata, ba su fito ba sai da aka cire mata mahaifarta. Ba ita ta farka ba sai da ta yi kwana 3 a kwance, zuwa lokacin har aikinta ya fara kamewa kasancewar ba ta da ƙan jiki. Nurse ce ta dube ta sannan suka samo mata tea ta sha, kasancewar tunda aka fito da ita daga operation room ya ji an cire mata mahaifar ya bar asibitin kuma har yau bai dawo ba. Sai da ta nutsu sannan nurse ɗin ta miƙa mata wata farar takarda ta ce, ga saƙonki, in ji wanda ya kawo ki. Jiki na rawa Fesa ta karɓi takardar, sai da Suhail ya zayyana mata halin da take ciki na rashin mahaifa sannan ya rattaba mata saki uku. Kuka ta fashe da shi iya ƙarfinta don ta san Suhail ya yi mata cuta mafi muni a rayuwarta. Nafisa Fesa kam sai da ta sha kukanta mai isarta sannan ta yi shiru, duk da zuciyarta tana mata ba daɗi, amma haka ta daure ta karɓi ƙaddararta da hannu biyu. Duban nas ɗin ta yi da ke gefenta tana mata kallon tausayi don har ta gaji da ba ta haƙuri, ganin bata ma san tana yi ba. Muryarta a dashe ta furta, don Allah ki ara min wayarki. Ba musu nas ɗin ta miƙa mata wayar, ta amsa cikin sauri ta yi dialing number abbanta, sai dai kiran duniya number ba ta shiga. Hakanan ta mai akalan kiran wayar mama, amma ita kuma ba a ɗagawa har ta sare, domin ba ta da number Nuren kamar yadda take kiran Nuruddin da shi, ko ta ce da shi bestie kamar yadda shi ma yake ce mata, saboda ta san zuwa yanzu ya bar ƙasar Germany da yake karatu. Sai kuma aka yi picking a kira na tara. Cikin sanyin murya ta furta, mama. Muryar tana karyewa yayin da hawaye suka silalo a kan kumatunta. Cikin sanyin murya ta ji muryar Nuren a maimakon ta mama yana faɗin, Fesa ayu ko kunne na ne yake jin muryar ki? Lokaci guda wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata ba tare da ta shirya masa ba, sai da ta yi mai isarta sannan cikin dashewar murya ta furta, ka zo mu tafi ɗan uwana. Cikin muryar shi da kana ji ka san mai ita na cikin tsananin damuwa saboda ɗacinta ya furta, kina ina?
Kallon nurse ɗin ta yi tana faɗin, nan wane gari ne? Kai tsaye nurse ɗin ta ce da ita, Kaduna ne. Ba shi amsa ta yi da faɗin, ina kwanta a asibitin Kaduna. Kada kai yayi kamar tana ganin sa sannan ya ce ta baiwa nurse ɗin wayar. Kallon ta yake da dukkan idanunsa na zahiri da na baɗini, kallon ta yake da dukkan zuciyarsa, kallon ta yake yana mamakin halin da take ciki. Ita kan Fesa ba abin da ke fitowa daga idanunta banda hawaye, yayin da fatar bakinta da maƙogwaronta suke furta sautin kuka. Nurse ɗin da ke tare da ita kam mamaki ne ya kusa kashe ta, ganin irin shigar da ke jikin ɗan uwanta da kuma yanayin fatarsa da ke nuna zallar jin daɗi da yake yi a rayuwa, sai kuma take mamakin yadda suke yi tamkar wanda suka yi shekara aru-aru ba tare da sun ga juna ba. Sauke ajiyar zuciya Nuren yayi kafin a hankali ya taka ya ƙarasa zuwa inda take a kan gadon, inda zuwa yanzu ta kife kanta a kan gadon tana rera tsumammen kukan da take burin yi tsawon shekaru amma ta kasa. Zama yayi kusa da ita kafin ya ɗora kanta a kafaɗarsa yana buga bayanta na tsawon lokaci suna a haka kafin ya furta abin da yake ransa. Duk tsawon shekarun da suka yi
Ba a tare ba. Dama kina raye? Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi kafin ta furta, "Na gwammace mutuwa akan rayuwar da na yi Nuran. Rayuwa ne ta ƙasƙanci, ni ba rayayyiya ba, ba kuma matacciya ba. Rayuwa ne kamar wata dabba wadda ba ta da mataimaki sai Allah. Ku yafe min Nuran, ku yafe min bijirewa maganar ku da na yi. Tabbas na yi auren soyayya wanda daga baya ya koma min auren ƙaddara, ko na ce na ganganci." Rufe mata baki yayi sannan ya dubi nurse ɗin yana faɗin, "Ina doctor? Ina son ganin sa." Ba tare da ɓata lokaci ba nurse ɗin ta fita. Ba jimawa sai ga ta da cleaner. Ta dubi Nuran da har zuwa lokacin yake lallashinta, ta ce, "Ga wannan zai raka ka ofis ɗin likitan da ya duba ta." Godiya ya yi mata sannan ya bi bayan cleaner ɗin. Nuruddin suna kammala magana da nurse ɗin ya katse wayar ba tare da ɓata lokaci ba. Ya yi booking flight, ya yi sa'a ko akwai flight nan da awa 1 from Kano to Kaduna. Tashi ya shirya cikin sauri sannan ya nufi sashin mama don ya sanar mata, sai dai kawai ya sanar mata ne ya samu kiran gaggawa zuwa Kaduna kuma bai san wani lokaci tafiyar za ta ɗauka ba. Addu'a ta yi masa tare da fatan alkhairi sannan ya hau mota zuwa airport. A nan cikin airport ɗin ya bar motar yadda idan ya dawo ba sai ya yi jira ba. Kanne ido yayi yana bin doctor ɗin da kallo yana sauraron bayanin da yake masa. Sai da ya gama saurara tsaf sannan ya furta, "Anya kana da hankali kuwa? Kuma ma kai ɗin ka tabbatar da certificate da kuma ƙwarewa aka ɗauke ka aiki?" Tattare gira likitan yayi yana duban Nuren da niyyar magana amma ya katse shi da faɗin, "Ban son jin komai daga bakinka. Look at you, say please. Kana cikin shekarun da kai ba yaro ba sannan ba tsoho ba, amma wani ya raina maka hankali? To ka sani da kai da shi ɗan iskan mijin nata sai na shigar da ku ƙara. Shi na sanyawa a cirewa ‘'yar uwata mahaifa, kai kuma na cirewa ba tare da bincike ba." Zufa ce ta ƙara karyowa likitan. Cikin rawar baki ya fara baiwa Nuran haƙuri yayin da shi kuma ya miƙe cikin fusata ya fita wani lungu ya samu ya sha kukansa san ran shi kafin ya wanke fuskar shi a famfo ya tsane da tissue. Sai da ya ɗora shirt tukunna ya koma ɗakin don baya son Fesa ta gane halin da yake ciki. Zama ya gefenta yana faɗin, "My bestie, yanzu me ke damun ki?" Murmushin yaƙi ta yi kafin ta ce, "Damuwa ta ɗaya ce a yanzu shine na sadu da iyayena na nemi gafarar su, ko hakan zai sa na samu sassauci daga ƙaddarar rayuwata." Lumshe idanunsa yayi sannan ya haɗiyi wani abu da ya tokare masa wuya kafin ya furta, "Are you ready? Mu tafi ko yanzu ne?" Kaɗa kai tai tana faɗin, "I'm very ready." Kuka suke gaba ɗayansu wanda kowa da ma'anar nashi kukan kuma da silar shi. Ita mama kuka ne na tsantsar farin cikin sake ganawa da tilan ɗiyarta wadda ta yi tsawon shekaru ba tare da ta san inda take rayuwa ba, sannan kuma tana kukan tunawa da mijinta da kuma larurar da ta sami ‘yar tata, yayin da Fesa ke kukan farin ciki na sake tozali da ahalinta da kuma baƙin cikin rashin sake ganawa da mahaifinta. Tabbas ta yi nadama mara yankewa a lokacin da nadamar take kusa da marar amfani. Shi kam Nuruddin kai tsaye shi kansa ba zai ce ga kukan da yake ba, domin tabbas ya san yana tausaya wa Fesansa, haka kuma yana kewar babban amininsa mahaifinsa, abin alfaharin kowane ɗa. Kulawa sosai Fesa ke samu daga gurin mahaifiyarta da ma ɗan uwan nata domin sun zage gurin ganin sun sanya ta farin ciki. Sai da Nuruddin ya kai ta aka yi mata general checking sannan aka yi mata dukkan wani taimako da ya kamata a yi mata. Kasancewar haihuwar ɗan da ta yi ya mutu ta ƙaru, kuma rashin zuwa asibiti da kuma amfani da abin da zai haɗe ta ya sanya sai da aka kankare ta tsaf sannan aka yi mata ɗinki. Sannan hakan ya matuƙar wahalar da ita don sai da ta yi jinya a asibiti kafin ta dawo gida. Mama ta ɗora gyaran daga inda aka tsaya. Kai ka ce sabon aure Fesan za ta sake. To abinka da jinin Kanuri da kuma Shuwa Arab sun san darajar kansu sosai. Fesa ta samu kulawa tun daga kan tima, sutura, kayan kwalliya da sauransu da kuma farin ciki. Haka suke rigen kawo mata tsakanin Nuran da mama kafin ita ma mama Allah ya ɗauki abarsa. Bayan dawowar Fesa da wata 5 sosai mutuwar mama ta firgita su, sai dai Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Haka suka dangana kafin daga bisani Nuran ya samar wa Fesa admission a Amurka ta karanta Business Administrations, daga baya kuma ta dawo Najeriya suka ci gaba da juya dukiyar da iyayensu suka bar musu, wanda har zuwa wannan lokacin suna tare a gida ɗaya.
Ba tare da ɗayansu ya yi aure ba. Wannan kenan. Hasiya sai da ta yi 40 tas kafin ta koma gidan mijinta, wanda har zuwa yanzu ya kasa mantawa da abin da ta yi masa. Tsakaninta da shi gaisuwa, sannu da zuwa da a dawo lafiya. Bayan haka kam hatta da abincinta ya daina ci, gaba ɗaya abin duniya ya ishi Hasiya. Ta yi kuka har ta gode wa Allah kafin daga baya ta kira su Halima ta sanar da su halin da take ciki. Sosai Halima ta nuna mata jimami sosai, sannan ta ce to ta yi haƙuri ta kuma yi ƙoƙari ta shawo kansa. Hasiya ta yi tagumi tana faɗin, aikin ji inda matsalar take, yadda zan shawo kan nashi ne ban sani ba, don wallahi tun da nake da shi ban taɓa ganin ya fusata irin haka ba. Salima ta jinjina kai kafin ta ce, ki ƙyale shi, idan ya san wata ai bai san wata ba. Emotion tablet zan nemo miki, ba dai yana shan ruwan gidan ba? Hasiya ta ɗaga kai ba don ta fahimci abin da Salimat ke nufi ba. Salimat ta ɗora da faɗin, yauwa kin ga sai ki saka masa a ciki, ke kuma ki ja wanka na magana. Kin ga da ya sha ruwan abin ya motsa, ga kike ma kin ɗau saiti, ai kin ga daga nan ba sai na ƙarasa miki ba. Sosai Hasiya ta amince da shawarar Salimat, har da bata kuɗaɗe masu yawa ta ce ta siyo tablet ɗin, canjin kuma nata ne. Salimat kam ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don ko ba komai ta samu na sanya kati, don yanzu samari sun zama sai la haula, ba sa son sakawa 'yan mata na data ko kati, balle a yi miki kyautar zuwet ɗin. Latifa tsaye take a bakin gate ɗin School of Nurse, tunda aka tashe su take jiran yayyanta, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, don tun bayan abin da ya faru ya canza mata school daga Katpoli zuwa nursing. Wata ƙaramar mota ce mai tsananin kyau ta gifta daga gabanta har ta wuce, sai kuma ta yi reverse ta dawo a hankali. Gilas ɗin motar ya sauka, wanda ke zaune a seat ɗin gaban motar ya leƙo. Mus'ab ne, abokin yayanta, ya ce, a'a yayi Sandal, ke ce haka a tsaye, me kike jira a nan kuma? Murmushi tai tana gaida shi kafin cikin shagwaɓa ta ce, wai ya Mus'ab, dama ba tare kuke da yaya ba? Girgiza kai yayi yana faɗin, wallahi yau gaba ɗaya ba mu haɗu da Latif ba, don tun safe muka tafi Abuja da friends ɗina, kin gan mu sai yanzu muka dawo. Ki shigo sai mu sauke ki kawai, tunda ta hanyar za mu bi. Har ta girgiza kai za ta yi magana, Mus'ab ya ce, kar ki damu, sai na kira Latif ɗin na sanar masa, kin san shi da sabga, halan wani abin ya riƙe shi. Ba musu ta buɗe bayan motar ta zauna, sai da ta rufe ƙofar sannan ta gaida Hasib da ke driver seat. Hasib har sun gota ta, Mus'ab ya yi masa magana akan yayi baya su ɗauki sistan shi, ba tare da ya kalli inda take ba yayi fakin a gefenta, sai dai sautin muryarta ya sanya shi juyawa ya kalle ta. Wani irin tsalle zuciyarsa ta yi da yayi arba da kyakkyawar fuskarta tsawon watanni da suka shuɗe tun daga haɗuwarsu. Zuciya gami da ƙwaƙwalwarsa ba su huta daga tunanin yadda zai sake haɗuwa da ita ba. Sai gashi Allah ya amsa addu'ar da yake kwana yana yi cikin sauƙi ba tare da ya wahala ba. Allah ya sanya alkhairi ne kasancewarsa da ita, ya faɗa a ƙasan maƙoshi.
To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,